To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, akwai wani korafi da muka samu daga wani bawan Allah a ranar 22 ga watan 12 na wannan shekara ta 2024 akan cewa an yi garkuwa da ɗansa mai suna Al'amin a unguwar Rijiyar Lemo, ɗan kimanin shekaru 2, kuma an nemi ya ba da kuɗin fansa naira miliyan 50, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin duk inda yake a tabbatar da cewa an kuɓutar da wannan yaro, sannan kuma wato an kamo shi, wanda aka kai ga nasarar kama wannan matashi, kuma a cikin ikon Allah wannan yaro ɗan shekaru 2 an kuɓutar da shi. To gashi dai a taƙaice za ku ji daga bakinsa abubuwan da ya kai. Magana da ƙarfi. Me sunanka?
Abubakar Musa.
Kai da ƙarfi mana.
Abubakar Musa.
Da ƙarfi.
Abubakar Musa.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
Rijiyar Lemu.
To ba mu labari tiriyan tiriyan me kai.
A nan unguwarmu ne.
Da ƙarfi mana.
A nan unguwarmu ne Rijiyar Lemu. Inda muke zama.
Na'am.
Layin mu. To akwai wani yaro a nan Akwai wani yaro a nan maƙocinmu.
Kai magana da ƙarfi.
Alamin. To haka yana zuwa muna wasa, muna wasa. Yana zuwa muna wasa a unguwa haka. Haka in ya taso zai zo wajena haka muna da wasa a unguwa. To kawai ran nan sai ya zo, sai muka tafi da shi wannan. Sai na ɗauke sai muka tafi nan ƙasan unguwarmu bayan wajen filin wannan, wajen Alfa. To daga nan Alfa na je na kai, sai na ɗauko shi, sai na dawo da shi, sai muka tafi Ɗorayi. Da muka je Ɗorayi sai muka je gidan yayata. Na kai ta na ce ta ajiye mun shi. Ta ajiye mun shi. Za mu je aiki za mu dawo.
To me ka ce mata daga kai yaron, me ka gaya mata?
Ce mata na yi za mu yi aiki a nan, mun zo aikin wayarin. Mun zo aikin wayarin na ce mata, amma za mu gama, in muka gama insha Allah zan zo in anshe shi. To ban dawo ba sai washe gari. Washe gari sai na zo.
To da ka je me ka gaya mata yaron akan cewa na waye, daga ina ka samo shi?
Ce mata na yi ɗan mai gidanmu ne.
Akan cewa me?
Ɗan mai gidanmu ne, eh. Na ce mata haka sun rabu da matar shi. So muna tafiya aiki. So kakar a bar shi ya tafi yawo, sai muka kawo shi gidan. Aka muka gama sai mu tafi da shi. Ta ce okay, to shi kenan. Na ji washe gari sai na dawo. Na dawo sai na ce yana kuka, sai ta ce a baya kuka, ai ba ruwan shi, ba ma ya kuka. Na ce to shi.
Kwana nawa yayi a gidan?
Kwana 2.
To daga nan ya kai ko bayan ka ajiye yaron ya kai?
Eh, da na je na dawo shine sai na zo na ce mata yana kuka, ta ce a baya kuka, sai na ɗau 5,000 na bata, na ce gashi wannan sai mai in abubuwa wanda zai ci da wanda zai dan wannan. Na siyo mai su bol da kayan da wannan da ta ce ga babur ma zai hau.
To kai ita bata tambaye ka a ina ka samo yaron ba?
Ta tambaye ni, shine na ce mata ɗan mai gidanmu ne.
Ina mahaifiyarsa ka ce mata?
Na ce mata ba sa nan, sun rabu. Na ce mata sun rabu, shikenan. Sai na je sai washe gari na dawo.
To nawa ka nema a wurin iyayen yaron?
Da na dawo a ban wannan ba, da na dawo ai washe gari. Sai na ce mata na dawo dai haka, sai na ce mata baya kuka, ce eh baya kuka.
Maganar iyayen nawa ka kirawo su, ka san mahaifin dama?
Ai maƙocinmu ne.
To gaya mana me ka nema a wurin shi, abin da muke so mu ji.
Cewa ne a ba da miliyan 50.
Eh?
Miliyan 50.
Kai, me za ka da kuɗin?
Na manta kamar ma miliyan 20 na ce farko. Da na ce miliyan 20, na ga sai ya ce miliyan 1. Sai na ce a'a, sai ya ce miliyan 1.5. Sai na ce a'a, sai ya ce dai 2. Daga nan sai na ce kawai 5 dai kawai shi kenan. To daga 5 sai muka kashe waya. Haka muka tsaya.
Yanzu kai me za ka yi da kuɗin da ka karɓa?
A ina aikin wannan ne.
Na?
Inji, harkar inji, harkar maja ta wuta nake.
Wata nadama da kake yi na wannan aika-aika da ka je ka aikata?
Na yi nadama.
Na?
Na yi nadama.
To malam, ga ka a kusa da shi kuma ga yaro a cikin iko Allah an same shi. Ya ka ji a ranka?
Lokacin da na ji an gaya man cewa yaron nan ya ɓace, da na ji ma ya kira ni dai, to hankali na yi matuƙar tashi. Na ɗimance da jin wannan magana.
Ya ka ji da ka same shi gashi a cikin
Na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki sai ina ma Allah godiya, ina ma kuma a kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dogo kenan. Ina mashi godiya, kuma ina ma Oga Muhammad godiya, ina ma SP Muhammad Isaac godiya shi ma.
Yanzu me kake buƙata?
Ina so a bi man haƙina, Na zalunta ta da yi da kuma zalunta yaro da yi.
Da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci.